Shi dai hukumar zaɓe ta jihar Adamawa ta kawo ƙarshen takun saƙa da ke tsakanin jam'iyyu ko kuma tsakanin Aisha Binani da kuma wato Fintiri na jam'iyyar PDP. Duba da yadda zaɓen ya samu ƙalubale ko kuma ya samu cece kuce daga ɓangarori da dama duniya wanda aka sa wa zaɓen na jihar Adamawa ido. A karon farko kuma zaɓen ya samu wato sa ido daga ƙasashen duniya da kuma yadda ya janyo cece kuce har ma ya nemi taɓa martaba ita kanta hukumar zaɓen ta Najeriya. Za mu sharhi da tsokaci kan yadda sakamakon zaɓen ya kasance da kuma yadda yanzu a ƙarshe INEC ɗin ta tabbatar da Umaru Fintiri na jam'iyyar PDP a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe. Akasarin wanda wato akasin yadda kwamishinan zaɓen na farko ko kuma na jihar ta Adamawa ya ayyana Aisha Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓe a bisa kuskure, wanda kuma INEC ɗin ta kira haka wato da riga malam masallaci. A kuma dalilin wannan haka INEC ɗin ta ɗauki mataki na musamman wanda ta sa aka kore shi daga aiki gaba ɗaya. Ya zuwa yanzu hukumar zaɓen ta tabbatar da Umaru Fintiri a matsayin gwamna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannu mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan channel ta mai albarka. Kamar yadda muka yi alƙawarta, muna bibiyar yadda sakamakon zaɓen yake kasancewa a jihohi da dama, musamman ma kuma jihar Adamawa, jihar Kano. Sai dai zaɓuɓɓuka guda biyu da suka ɗauka hankali a wannan sati su ne a zaɓuɓɓukan cike gurbi, ma'ana wanda suka zama inconclusive, kuma gashi an kammala su a yau, ko kuma a ce an gama su da Kano ɗin da kuma Adamawa. Sai dai na jihar Adamawa wanda aka samu akasi daga baturen zaɓe ko kuma kwamishinan zaɓe na jihar ta Adamawa, inda aka ga ana tsaka da karɓar sakamakon zaɓe. To abubuwan da dai suka faru wato su ne lokacin da aka kawo wato mazaɓu kusan 20 ne aka gudanar da wannan zaɓe. To sai dai inda aka samu akasi wato shine ana karɓar wato sakamakon zaɓen kenan, an karɓi kamar mazaɓa 10, kun ga akwai sauran 10 da ba a kawo ba. To kwatsam sai shi wancan kwamishinan zaɓe ya tashi ya ciro wata takarda aljihunsa, wanda kuma ana sa ran kamar an siye shi ne kuma an nuna mar ga inda kawai ake son ya ba nasara. Ma'ana sai ya tabbatar da Aisha Binani a gaban 'yan jarida da ma'aikata da dai sauransu. Wanda kuma hakan ya nemi janyo cece kuce da rikici, wanda hakan kuma ya sa ita kanta hukumar zaɓen ta ɗauki action, za a iya cewa ta ɗauki mataki a kansa na kora, wanda kuma daga ƙarshe dai a yau ta tabbata da yammacin ranar nan ne hukumar zaɓen ta tabbatar da gwamna Umaru Fintiri, wanda shi ne dama gwamnan na jihar ta Adamawa ƙarƙashin jam'iyyar PDP, cewa shi ne ya lashe zaɓe da mafi rinjayen ƙuri'u da kuma tazara mai kyau wadda ake buƙata. Wannan da shi ya kawo ƙarshen cece kuce da ake da kuma yadda aka samu matsaloli a jihar ta Adamawa, wanda hakan ya janyo ma ya kai ga mutane su fara zanga-zanga, sai dai Allah ya taƙaita. Za ku iya tafka muhawara a kai.